Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin bushiya. Abdulgani Anabulisi a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 284, harfin ƙafi, abin da yake magana akan mafarkin bushiya, ga abin da yake cewa. Ya ce ita bushiya a cikin mafarki wani namiji ne wanda yake da watan zuciya mai ƙunci sosai, sannan yana da ƙarancin tausayi, yana da saurin fushi, za a haɗu da shi a mu'amala. Ita dai bushiya a cikin mafarki ganinta yana nuna makirci ne da kuma ha'inci za a haɗu da wanda yake da irin wannan halaye. Wasu ka ce a duk wanda ya mafarkin bushiya to ana yin bincike a cikin al'amuransa ne, shi yasa ya yi mafarkin bushiya, da kuma ɓoye wasu abubuwa da ba a so ya sani ko ya ji su. Sannan kuma ana neman a yi mai sharri na ya ɓoye makami, ko kuma ana neman shi, wanda suke neman shi sun ɓoye makami a jikinsu, saboda wannan ƙayar tata makami ne ba ƙarami ba mai dafi. Wallahu a'lam.